Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 161. Ai da wuya ma ya yarda ko da sun tambaya. Shiru suka yi mata, an rasa mai bakin yin magana. Cike da damuwa ta ce, "Daddy, lafiya kuka yi shiru kuna kallon juna?" Kakalo murmushin dole suka yi dukansu biyu. Arif yana faɗin, "Ba komai, yanzu dai idan kin gama cin abinci ki je ki samu Lion ki tambaye shi zamu je shopping anjima. Idan ya bar ki to, idan bai bar ki ba kada ki ji tsoro, ki saka mishi kuka. Ki ce kowa zai yi shiri mai kyau ya je school amma ke baki da kaya. Ki yi mishi kuka sosai har da hawaye." Shiru ta yi tana tunanin abin da ya faru daren jiya. Abin ya ɗore mata kai ta yadda aka yi yanzu baya son ganin kukanta. Ganin ta yi shiru ya sa Daddy ya ce, "Ba komai, tunda Arif ya ce ki hakan to ki yi, kin ji?" Ya damu suka yi tana yar murmushi, amma zuciyarta cike yake da tunanin abin da ya faru jiya a tsakaninta da masoyinta. Tunani take wannan abin san ba daidai bane. Bai kamata ya Asif ya rinka taɓa ta haka ba. Ai ita ba muharramarsa bace. Sai yanzu karatun mommy da suka dawo mata cikin kwakwalwarta. Da duk ta manta, sai dai kuma abin haushin ko me zai yi mata bata isa ta yi mishi wani magana ba. Solution a nan kawai shine ta rinka gudunsa. Ya zama suna wasan ɓuya, kada ta bari suna haɗuwa. Idan ta kai mishi abinci ta rinka kawar da kanta gefe, tana kuma sanya hijabi har ƙasa. Bayan haka da ya gama cin abincin ta kwashi kayan da wuri ta bar ɗakin. Idan ba haka ba za ta kauce hanyar Allah. Tuna hakan yasa duk ta ji ba daɗi. Istighfari ta fara yi ne da yadda ta dinga yadda yana taɓa ta. Nan take idanunta suka cika da ƙwalla. Daddy da Arif suna ta zuba hira ba su lura da ita ba, ta miƙe ta bar wajen ta nufi bedroom ɗinta. Sai zuba barci ta samu Jahan tana yi. Hijabi har ƙasa ta ɗauko ta sanya a jikinta tare da wucewa zuwa bedroom ɗin nasa don ta yi mishi magana akan zuwan su shopping. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga cikin bedroom ɗin, yana balcony ta hango sa. Wucewa ta yi zuwa wajen. Yana sanye da tirikwata zuwa gwiwa da polo t-shirt, dukansu farare ne. Tana mamakin irin yadda yake ƙaunar white color. Yana zaune saman ɗaya daga cikin kyawawan tsadaddun sofas da ke wajen, hannunsa riƙe da robar ruwa. Ya yi shiru kamar mai tunani. Gefensa ta zo ta zauna tana faɗin, "Good morning, ya Saif." Bai amsa ba, bai kuma ɗago ya kalle ta ba. Dan sunkuyo da kanta ƙasa ta yi cikin girmamawa ta ce, "Ya Saif, dama akan batun partyn mu da zamu yi a school ne. To ni bani da kayan da zan saka, shine nake son sai ya Arif su kai ni shopping na zaɓi kayan. To shine nake neman izini." Shiru yayi bai tanka mata ba, kamar babu shi a wajen. Ganin hakan yasa ta saka mishi kukan shagwaɓa sosai tana faɗin, "Allah kai ya Saif ɗin nan, sai mutum yayi maka magana ka share shi." Yadda ta yi magana ne yasa dole sai da ya juyo gare ta ba tare da ya shirya ba. Hawayen da ya gani a saman fuskanta ne yasa san bai ji daɗi ba. Zuba mata ido yayi bai ce komai ba. Ganin hakan yasa ta ƙara tsananta kukan shagwaɓar ta tare da miƙa da nufin ta bar wajen. Hannunta ya riƙo tare da jawo ta jikinsa. Ɗago haɓarta ya ci can ƙasan maƙoshinsa ya furta, "Yaushe kika zama rigimammiya haka ne?" Dan turo baki ta yi kamar yadda take yi wa Asif. Tuni ta manta da cewa yanzu ta gama istighfari a falo. To ba kai ne sai mutum ya yi ta maka magana sai ka ƙi kula shi ba? Yadda ta turo baki ta yi magana cikin shagwaɓa sosai ba ƙaramin burge su ta yi ba. Hannu ya kai saman fuskanta ya goge mata hawayen. "Idan kin dawo daga school Arif zai kai ki shopping din, shikenan?" Gyaɗa mishi kai ta yi tana sakin murmushi. Nan take kyawawan dimples ɗinta masu kyau da tafiya da hankalinsa suka lotsa. Yatsa ɗaya ya sanya a ci yana kallon fuskanta. Ba san time da wani sabon murmushin ya subuce mata ba. Shi dai yana jin daɗi idan tana murmushi, amma bai iya yi ba, bai taɓa kwatantawa ba. Wayarsa ce ta buga musu time, ƙarfe 7 daidai ta cika. Rankwafowa da kansa yayi cikin sanyin murya a nutse ya fara magana. "Daga yau bedroom ɗin nan shine zaki dinga zama. Idan kina daga school a nan zaki zauna, ban yarda ki fita ko falo ba. Idan abinci ne ma zan sanya Asif ya sa matarsa ta kawo miki. Akwai waya a cikin dressing room na, idan kin dawo ki ɗauke shi, saboda idan kina son wani abin sai ki kira number Asif ko Arif ko daddyn ki. Amma ke ban yarda ki fita ko falo ba." Zaro idon waje ta yi sosai, ba za ta fita ko falo ba kuma, wannan wani irin abu ne? Wai shin ita matarsa ce? Ko dai yaya Asif aljanu sun shiga kansa ne? Anya kuwa lafiya yake? Haka ta rinka jero wa kanta tambayoyi. Ganin ta zaro idanu ta shiga duniyar tunani ne yasa ya hura mata iskar bakinsa a fuska. Lumshe idanun nata a hankali ta yi tare da sake buɗe su akan fuskansa. Wani irin kunyarsa ma ta ji ganin yadda yake kallon ta. "Tashi ki je, Mark yana jiran ki." Ya ƙarshen magana tare da ɗago haɓarta sosai ta yadda fuskokinsa ya kasance dab da juna. Dan dago kansa kaɗan ya yi tare da kai mata sumbata a goshi kafin ya miƙe a zaune da kyau yana mayar da kallonsa kan wayarsa da call ɗin Mark yake shigowa. "Mark na jiran ki, time yana tafiya," ya faɗa tare da ɗaukar wayar. Da ƙyar ta iya buɗe idanunta tana tunanin yadda ta ji saukar da lausan leɓɓansa a saman goshinta. Jin bata tashi daga jikin nasa ba ne yasa ya dawo da kallonsa kanta. A hanzarce ta yi yunƙurin tashi don ta gudu. Miƙewa ta yi ta nufi waje, ci gaba da rubuta message da yake yi wa Mark yayi, sai da ya kammala ne ya shiga part ɗin hotunansa. Hoton shi tare da triplet ɗinsa ya zuba idanu yana kallo, yana kuma tariyo fuskar Ramsha, Jahan da kuma Akila a cikin kwakwalwarsa. Sai Allah kaɗai ya san me yake tunani a cikin zuciyar tasa. Ita kuwa tana fita bedroom ɗinta ta koma. Ta cire hijabin jikinta kafin ta karasa shirya ta ɗauko school bag ɗinta ta fito waje. Already Mark yana cikin mota yana jiranta. Shiga ta yi har za su fita Mark ya tsayar da mota a daidai bakin gate ɗin gidan yana gaya wa Tyron idan Lion ya fito ya sanar da shi ɗaya daga cikin yaran nan da suka kama ranar wa'inda suka so yi wa Rimsha fyaɗe kamar ɗaya ya mutu. Dan tun jiya baya numfashi.
Ya zuba mishi ruwa har ya gaji, amma shiru, ya ƙi farkawa. So idan Lion ya fito ya gaya mishi. Okay taron ya amsa da shi sannan suka wuce. Ita kam Rimsha mamaki ne ya hana ta sakat. Wai dama yaran har yanzu suna nan? Gaskiya Mark mugu ne na ƙarshe. Yanzu shine ya rinka azabtar da su har ɗaya ya mutu. Amma sun yi mugun bata tausayi. Duk da ta san a yanda yaran nan suke yawo da makami, to ba makawa sun taɓa kashe wani. Sun sha yi wa al'ummar mummunan rauni. Dan babu wani imani a tattare da su. Suna yin parking a school, Anaya ta taho da gudu suka rungumi juna suna dariya. Zuba mata idanu Mark yana kallon murmushin da ke fuskanta. San bata kula shi ba sai da ta gama yi wa Rimshar oyoyo sannan ta juyo gare shi tana murmushi. "Good morning, sir." Ta faɗa tana kawar da kallonta daga kansa. Kin amsa yayi, sake maimaitawa ta yi. Nan ma ya ki amsa. Sai a karo na uku ne ya ce, "Ba zan amsa ba, aikin san laifin da kika yi min, don haka ina fushi." Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "To ka yi haƙuri." Bai amsa mata ba, sake maimaita mishi good morning ɗin ta yi. "Waye ya ce jiya ki kashe min waya?" Ya tambaya yana cire glass ɗin fuskansa. Ƙara faɗaɗa murmushinta ta yi tana faɗin, "To ba kai ne ba ka yi min wani maganar da sai da ka sa na kashe wayar baki ɗaya?" Zuba bakinta idanu yayi yana kallon yadda take magana. Ita dai Damshe yau ta ga ikon Allah. Wai dama Mark yana magana haka? Wai dama ya iya magana? Ai ta ɗauka daga okay sai no ya iya. Sai gashi yana zuba hira da Anaya har da wani wai yayi fushi dan an kashe mishi waya. Nan take kuma tunanin Lion ya faɗo mata a ranta na yadda ya canza kwana biyu. Hada abin waje guda ta yi, wato da canzawa Mark da kuma canzawar Lion. Ta haɗa su waje guda tana tunanin tabbas da Mark da Lion ɗin ba su da lafiya ne kila. Dole akwai abin da yake damun su. Tana can tana tunani, ita kuma Anaya tana rarrashin masoyinta. Dan fa ya ce shi yayi fushi akan me za ta kashe mishi waya daren jiya suna tsaka da hira. Daga ƙarshe dai sai da ta buɗe motar ta shiga ta zauna, ta bashi haƙuri da kyau, sannan ya haƙura tare da miƙa mata hannu suka gaisa. Ganin abin nasu azimin ne yasa Rimsha ta yi a gaba abinci tana faɗin Anaya ta same ta a cikin class. Cikin zolaya ya ce, "Kin ga kin kori matar oga ko?" Dariya ta yi tana faɗin, "Au, matar oga ce ma kenan." Jinjina mata kai yayi, "Yes, matar oga ce, amma fa ni na aura mishi ita. Shi bai ce yana son ta ba. Kawai ni na lura da yana son ta, shi ne nake ce mata matar oga." "Eh, lalle ka iya sa ido kam." Ta kai ƙarshen magana tare da fitowa daga cikin motar tana class ɗinsu tana yi mishi bye bye. Daga hannu yayi shi ma yana yi mata tare da zuba mata idanu har ta ƙurewa ganinsa. After some hours, gidan Lion. Fitowa daga bedroom ɗinsa yayi hannunsa riƙe da wayarsa. Yana sanye da pijama ya nufi bedroom ɗin Daddy. Daidai zai shiga Arif ya ƙaraso wajen, shi ma zai je wajen Daddyn ne. A tare suka shiga. Kwance a saman bed suka isko Daddyn nasu yana kallon ƙwallo a TV. Shi kuma Asif yana bedroom ɗinsa shi da Akila. Ya ce ta shirya su je ya saya mata kaya kafin Lion ya dawo daga tafiya, sai su haɗa musu akwatin su. Tunda ta ce mishi mu a al'adar mu ana yin lefe. To yanzu dai za su je sayan kayan da za ta rinka sakawa ne kafin Lion ya dawo su samu kwanciyar hankali sai a sayi komi. Ta kafe san ba za su fita ba, ya bari sai ya samu lafiya. Ai za ta rinka sanya kayan Rimsha. Shi kuma ya ce akwai kayan da yake da ra'ayin ta dinka sa mishi ba irin na Rimsha ba. Shi dai baya son dogayen riguna. Hakan yasa ta lallaba ta je ta gaya wa Arif don gaskiya ba ta son ta iya fita. Seriously, ba shi da lafiya. Allah ma ya sa yana da sauran kwana a gaba, ai da hana shi aurenta da aka yi ba abin da zai hana shi mutuwa. To da ta gaya wa Arif ne sai ya ce okay, to kada ta damu, ta ƙyale shi su gama shiri. Dama zai kai Rimsha yin shopping anjima idan ta dawo daga school, Lion ya sanar da shi. To sai su tafi tare. Shi ne ta dawo suke shiryawa. Gefen Daddyn Arif ya zauna, shi kuma Lion a saman sofa ya zauna yana faɗin, "Dad, zan yi tafiya gobe. Do you want something from me?" Da kallon sa kan shi Daddyn yayi yana girgiza mishi kai alamar baya buƙatar komai. "Okay, to ba lalle mu sake samun time na zama da kai ba, dan daga nan Abuja zan je. Na sanya a shirya min jirgin ruwa, so ina busy gaskiya. Na wuce, wataƙila da daddare zan dawo da wuri." Ya ga ƙarshen magana tare da miƙewa tsaye da nufin ya fita. Jin ya ambaci jirgin ruwa ne ya sa Daddyn ya ce, "Wai Romeo, ina ne zaka je?" Kai tsaye ya amsa mishi da Russia. A tsananin razana Daddyn ya duro ƙasa daga saman gadon nasa yana maimaita sunan Russia. "No Romeo, ka san me kake faɗa kuwa? Russia fa ba zai yi ba gaskiya, ba za ka je ba, bana son ka sake yin maganar ma a nan. Ko ma me zai kai ka, to ka haƙura." Mai magana yana ɗora fuska. Cikin kwanciyar hankali ya ce, "Dad, already na gama shiri sosai, na dawo kawai, amma zuwa ban ga abin da zai hana ni yin shi ba." "Romeo, na ce maka bana so. Bana da buƙata kuma ba za ka je ba." "Daddy, dama ai ba son ka nake bi ba, ba buƙatar ka nake so ba, tafiya ce sai na yi, aiki ne zai kai ni can, so ba umarnin ka zan bi ba." Cikin tsantsar ɓacin rai ya ce, "To za mu gani, idan ka isa ka je mu gani. Za ka gani dai kai kaɗai, tafiya babu fashi. Ka sa na ƙara jin son tafiyar ma da ka ce ba ka so, ni duk abin da ba a so shi nake so." Tashin hankali, Daddy fa ya sha jinin jikinsa domin wannan kalma da Lion yake yawan faɗa da duk abin da ba a so shi kuma shi yake so. To best kalmar Daddyn ne lokacin da yake tashin samartakarsa. Ya kware a furta kalmar kamar ba gobe. Ya azabtar da mutane da dama ta dalilin wannan kalma. So yanzu abin ya fara damunsa gaskiya. Dan kuwa Lion ya fi shi kwarewa iya furta wannan kalma da kuma aiki da ita. Wannan shine dan nagada ya fi dan na koya. Abu fa ya fara damun Daddy ba ƙarya. Wannan shine ramakon gayya tafi na gayya zafi. Da sauri Arif ya miƙe ya ƙarasa wajen ɗan uwan nasa yana faɗin, "Lion, please ka fasa wannan tafiyar tunda Daddy ya kafe baya so, kuma kai kanka ka san irin mummunar alaƙar da ke a tsakaninmu da ƙasar Russia, so ka haƙura kawai tunda ya nuna baya so, kuma wallahi ni ma dai ba so nake ba, ƙirji na har dukan uku uku yake idan na tuna zaka yi tafiya kuma ga inda zaka je."
Wani irin mahaukacin razanannen tsawa ya ɗaga wa Arif ɗin ransa a ɓace, cikin fushi ya fara magana. "Arif, ai ni dama abin da ba a so shi nake aikatawa. Ya rage nashi yayi min fatan alkhairi ko kar yayi. Ka gaya mishi tafiya ba fashi, duk abin da zai faru ya faru." Ya kai ƙarshen magana tare da nufar ƙofar fita. Da sauri Arif ɗin ya sha gaban sa yana faɗin, "Gaskiya babu inda zaka je dan ba mu shirya rasa ka ba." Wani mahaukacin damƙa ya kai Arif ɗin a wuya, rai a ɓace. Nan take wasu siraran jijiyoyi suka bayyana a wuyan shi. Har wani zufa yake haɗawa, idanuwansa sun yi jawur. Yau Daddy ya nuna mishi isa har da wani cewa to ya tafi ɗin ya gani. Kuwa za su gani iya ganin idanun nasu. Tafiya ba fashi. A kausashe ya ce, "Ko ku shirya rasa ni ko aka san haka sai na tafi. Ka bani hanya tun ban yi bol da kai ba." Rai a ɓaci shi ma Arif ɗin ya ɗan wuyar Lion ɗin, sai huci yake ya ce, "Lion, babu inda zaka je wallahi." Ganin suna ƙoƙarin fara faɗa ne yasa Daddyn yayi saurin zuwa ya shiga tsakanin su yana ƙoƙarin raba su. Dan ku ya san faɗar su idan ta fara babu kyan gani. Duk sai sun ji wa kansu ciwo, sai sun yi wa kansu fata-fata. Babu tausayi suke jibgan junansu kamar ba jini a jikinsu yake ba. Idan suka fara faɗa zaka rantse da Allah wasu shahararrun abokan gaba ne. Mafi yawan lokuta sai Lion ya gama illata Arif sannan yake haƙura. Wani lokacin ma sai ya sumar da Arif ɗin sannan ya ɗauke sa zuwa wardroom ya fara bashi taimakon gaggawa. Haka suke kamar wasu zakuna. John Arif Daddy yayi dan ya san shine mai haƙurin da zai iya dannarsa kuma ya danne ya haƙura. Shi kuwa Lion ina, ai idan ya zuciya baya ji baya gani. Shi yasa Daddyn bai yi yunƙurin tunkararsa ba. Sakin sa Lion ɗin yayi tare da nufar waje abinsa. Shi kuma Arif Daddy ya mayar da shi saman bed tare da ɗauko mishi ruwa mai sanyi daga cikin fridge. Karɓar ruwan yayi tare da buɗewa ya kafa a ɗan bakinsa, yana mai jin zafi a zuciyarsa. San baya son tafiyar ta Lion wallahi, amma ya zai, dole ya haƙura don ko me za su yi wallahi sai ya tafi. Lion kuwa yana barin bedroom ɗin ɗakin sa ya nufa. Wanka ya tare da shirya ya fito shi da Tyron suka nufi Abuja don ta Lagos zai bar ƙasa. A ɓangaren su Rimsha kuwa sun rubuta exams lafiya, sai murna suke. Anaya ta ba Rimsha wani haɗaɗɗen yaji da momin Rimsha ta kawo musu daga Maiduguri. Yajin yana da daɗi sosai, dama tana kawo musu duk idan za su ta zo. To wannan karan dai da yake Anaya tana tare da Rimsha, sai ta ɗibo mata da yawa ta bata. Sosai Rimsha ta ji daɗi dan rabanta da cin yaji tun sana Abuja tare da su momin nata. A gidan Lion ba a dafa abinci da yaji. Sai murnar samun yajin take yi ta karɓa. Anayar ta yi mata rakiya har wajen mota. Sai bayan ta yi mata bye bye ne ta juyo ga Mark. Ya zuba mata idanu yana kallon ta. Murmushi ta sakar mishi tana yi mishi bye bye. Waya ya ɗauko ya fara ɗaukar hoto tana murmushi. Wani wajen kuma ta rufe fuska da hannu. A wani wajen ta turo baki tana faɗa mishi ba ta so. Hotunan dai kala kala. Ita dai Rimsha wannan abin yana bata mamaki, har yar zazzaɓi zazzaɓi ta rinka ji na ganin irin sauyin Lion da Mark. Gara ma shi Lion ba lokaci guda ya soya ba. Da kaɗan da kaɗan abin ya kama shi tun zuwansa Abuja da suka dawo. A hankali komai ya soya mishi, amma har yanzu dai kaso 70 na cikin halinsa na baya yana nan. A hankali a hankali dai yana sauya. Shi kuma Mark lokaci guda ya sauya iya Anaya kawai, kamar yadda shi ma Lion ɗin iya ita Rimshar ce kawai take ganin ya ɗan canza. Bayan ita babu wanda ya canzawa. Kamar dai yadda yake a baya haka yake a yanzu ga kowa. Shi ma Mark haka yake ga kowa banda Anayarsa. Sai da ya ɗauke ta hoto iya son ransa kafin ya ɗan matso da fuskarsa ta gilas mota yana magana ƙasa-ƙasa. Sam dukansu ba su ji me ya faɗa ba, don haka sai Anaya ta matso kusa da shi sosai tare da ɗan rankwafo da kansa. Tana tambayar me ya ce, da yake su ba su san me ya kunya ba a rayuwarsu, sai ya sumbace ta a kuma ta yana faɗin abin da ya ce kenan. Ta zo ya sumbace ta su yi bye bye. Sam Rimsha bata ga abin da ya yi ba dan tana ciki, kuma ta mayar da hankalinta kan students da ke Safa da Marwa a wajen. Ita kuma Anaya rufe fuska ta yi tana murmushi ta bar wajen da sauri. Komawa cikin motar da kyau yayi tare da kunna ta ya ja suka bar wajen, zuciyarsa cike da tunaninta. After some minutes, bayan ta yi wanka ta ci abinci ne ta ɗauko SIM card ɗinta ta nufi bedroom ɗin Lion. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Baya nan, yana Abuja, ba su dawo ba. Dressing room ɗinsa ta shiga ta ɗauko wata dan ƙarerriyar waya mai tsada. Wayar ta yi mata kyau sosai. Kunna ta yi sai ta ga hotonsa ne a saman screen ɗin fuskar wayar. Yana zaune a bakin pool ɗinsu na Washington. Daga shi sai kayan shan iska. Farare masu kyau, kafarsa na sanye da wasu takalma masu kyau irin home slippers ɗin nan. Ya ɗaura gashin kansa ya bar wannan guntun na gaba. Idanunsa akwai glass blue color, yayi kyau over. Ba karamar daɗi ta ji ba, sumbatar wayar ta yi tana murmushi. Kallon ta kawai saman wayar ta yi sai ta ga akwai SIM card a cikinta. Shiru ta ɗanye tana tunanin to SIM ɗin waye. Ta cire ta sanya nata ne ko kuma dai ta bar shi a ciki kamar yadda ta gani. Ganin babu mai bata amsa ya sa ta fito daga cikin room ɗin zuwa cikin ɗakin tare da zama a gefen gadonsa. Tunani ta fara yi, shin ina yake nema? Ina ya tafi? Ganin shi ma babu mai bata amsa ne ya sa ta miƙe ta nufi waje wurin Arif don su tafi shopping bayan ta sanya SIM card ɗin a cikin wayan. A ɗakin daddynta ta isko Arif ɗin ya tasa Jahan a gaba sai tsokanar ta yake yi. Daddy na musu dariya. Saman gadon ita ma ta haye tana faɗin, "Ya Arif, mu tafi." Kallon kayan jikinta yayi kafin ya ce, "Je ki saka wannan abin da kuke saka har ƙasan nan, irin wanda kika saka da safe, ki rufe jikinki kaf." Okay, ta amsa mishi tare da cewa, "Daddy, ya Saif ya ce na koma ɗakinsa da zama, ya ce ko falo bai yarda na fita ba, yanzu ma shine ya ce yaya Arif ya kai ni shopping." Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Jinjina mata kai daddyn ya yana faɗin, "Duk abin da ya ce miki to ki bi umarninsa, kin ji ko my daughter?" Yana mishi kai ta yi zuciyarta cike da tunani.
Allah ya yi miki albarka, mai siha. Amin, ta amsa da shi, jikinta duk a mace. Arif ya lura da hakan, don haka sai ya yi ƙoƙarin sanya ta farin ciki. Da haka ya ce da Jahan ta shirya su je shopping ɗin, kai tsaye ta ce ba za ta je ba. Bai tilasta mata ba, ya rabu da ita suka tafi shi da Rimsha sai Asif da Akila. Sun bar daɗin su da Rimsha da su Uncle Harry a gida. Sun sha siyayya ba kaɗan ba. Duk kuma abin da suka saya Lion ne ya biya kuɗin, da a ɗakin sa Arif ya ɗibo musu kuɗin. Asif kayan shanawa da na barci kawai ya ɗeba wa heartbeat ɗinsa. Ita ma Rimsha ta ɗauki ƙananan kaya sosai, sai kuma jallabiyoyi da perfumes. Sai hijabai guda biyu da kuma kayan Indiyan da ta za ta sanya gobe. Daga ƙarshe ta ɗauki vest dozin ɗaya farare. Shi kuma Arif ya saya wa Jihan kaya da yawa, ciki kuma har da brazier da su pants, don ya san size ɗinta gaba ɗaya. Tana da prison ya saya mata pants, kuma ba wani ba ne ya gaya mishi size ɗinta. Da idanunsa kawai ya auna. Ganinta ya sa ya gane girman komai, da haka sai ya saya mata komai daidai ma'auninsa. Sun sha siyayya ba ƙarya sannan suka dawo gida. Har ɗaki Arif ya kai wa Jihan ɗin kayan, ita kuma Rimsha ta wuce bedroom ɗin Lion da gaba ɗaya kayanta da suka sayo. A dressing room ɗinsa ta shirya komai. Asif da Akila suka wuce bedroom ɗinsu. Bayan ta kammala komai ta ci abinci ta yi wanka, ta haye saman sofa ta yi kwanciyarta don ta yi barci. Ba jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. A ɓangaren Jihan kuwa sun sha drama da Arif da ta ga kayan da ya saya mata ya sa ta ƙara yarda wallahi shi ɗan iska ne da gaske. Jita ta ƙara tsanarsa, idan ba iskanci ba me zai saya mata brazier? Shi kuma dai ya san matarsa ce tunda daɗi ya bashi aurenta kuma har sadakinta ya biya. Ba ɓata lokaci ya bawa daɗin maƙudan kuɗaɗe daloli da ya kwaso a wajen Lion. Shi kansa bai san nawa ba ne, kawai ya zube wa daɗi a matsayin su ne sadakinta, shi yasa baya shayin yayin duk abin da ya yi niyya. Da misalin ƙarfe 8 na dare sosai Rimshi ta shiga damuwa ganin Lion yau sam bata gan shi a gidan ba, ta rasa waye kuma za ta tambaya. Ta yi barcin har ta tashi ta yi wanka, ta je kicin ta ɗauko mishi abincinsa, ta zo ta yi sallar magariba da isha, amma bai dawo ba. Wanda wayar ta yi tana duba time, shiga cikin wayar ta yi tana duba, da alama wayarsa ce da ya taɓa amfani da ita, dan akwai hotunansa da yawa a ciki, sai dai kuma wayar ta yi kama da sabuwa ce sosai, bayan hotonsa babu wani abu. Shiru ta yi tana tunanin ina kuma ya shiga, gashi bata san lambar sa ba bare ta kira shi. Koma ta yi ta kishingida a saman sofa tana tunanin mafita. Can ƙasan makoshinsa ya yi sallama tare da shigowa cikin ɗakin. Tamkar ta watsa a guje ta yi mishi oyoyo haka take ji. Ba ƙaramin daɗin ganinsa ta ji ba. Sannu da dawowa ta yi mishi. San bai amsa ba kuma bai bi ta kanta ba. Da alama ransa a ɓace ya dawo. Toilet ya nufa. Shiru ta yi tana tunanin yadda face ɗinsa yake. Ta razana ba kaɗan ba, da alama a kusa zuciyarsa take. Wanka ya yi tare da fitowa ya shiga dressing room. Tana zaune a wajen har ya fito cikin shirin kayan bacci. Saman gadonsa ya haye ba tare da ya bi ta kanta ba. Cike da tsoro ta ce mishi, "Ya Saif, in zuba maka abincin?" Har cikin ransa ya ji dama dama na jin sautin voice ɗinta da ya ji. Gashi ta yi magana cikin natsuwa, voice ɗin nata kuma da akwai shagwaba a cikinta. Shiru yayi bai tanka ba. Miƙewa ta yi cike da tsoro ta dawo saman bedside drawer. Jikinta har rawa yake yi saboda tsoro, amma sai ta daure ta ɗan shagwaba murya ƙasa ƙasa a nutse ta ce, "Ayya ya Saif, in saka maka abincin ne?" Waro da radaran idanunsa jawur yayi a saman fuskanta. Ta tsorata da ganin idanun nasa, shi kuma ya ji duk wani ɓacin ransa ya gudu da ya ga kyakkyawan fuskanta, sai ya ji wani sanyi a cikin ransa. A hankali ya lumshe idanun nasa tare da sake buɗe su a kanta, still da ita ɗin ce. Da nauyi ajiyar zuciya ya soke tare da miƙewa zaune, ya yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Zuba mishi idanu ta yi. Ya ɗan ɗauki lokaci haka kafin nan ya jinjina mata kai alamar ta zuba mishi. Ganin kyakkyawar fuskar ta yasa ya ji zai iya cin abincin. Saɓanin yadda ya shigo cikin ɓacin rai, san ba shi da niyyar sanya wani abun a bakinsa. Amma sai gashi a dalilin ta ya ci abincin mai yawa ma, dan yana jin yunwa sosai. Tun fitarsa da safe bai ci komai ba sai Maltina, domin ya ji yunwa sosai. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin ya ci abincin. Miƙewa ya nufi toilet ya yi brush ya fito. Zama ita kuma ta yi ta ci abincin kaɗan kafin ta kwashi kayan abincin da nufin ta mayar kicin. Ba tare da ya kalli inda take ba ya ce ta bar kayan abincin a wajen, ai ya hana ta fita ko nan da falo. So ta yi kwanciyar ta, duk time ɗin da Arif ya shigo zai fita da kayan. Ba dan taso bakan ta ajiye kayan tare da kwanciya a saman sofa. Kayan barci ne a jikinta, sai ta ɗaura hijabi a sama. Shi kuma saman bed ɗinsa ya haye ya kwanta. Ba jimawa barci ya yi awon gaba da shi dan a gajiye ya dawo. Ita kan mamaki da al'ajabin wani al'amari ya hana ta yin barci. Bare ma yadda daɗin ta ya ba da goyon baya ta kwana a ɗakin mutumin da ba muharraminta ba, ba mijinta ba. Abin ya ɗaure mata kai, sai take ganin kamar ba daɗin nata ba ne, kamar an canza shi. Ko kuma ciwon da ke damun Lion da Mark ne yake damun daɗin nata shi ma. Tunani dai kala kala cikin farranta har ƙarfe 1. Da ƙyar ta samu barci ya yi awon gaba da ita. Karfe 2 daidai Lion ya tashi ya fara sallolinsa kamar yadda ya saba. Bai mayar da barci ba sai da ya yi sallar asuba. Ita kuma da ta yi sallar asuba ta hau shirin zuwa school saboda fatin su. Yana barci amma yana jin duk wani motsinta. Tsaf ta shirya ta yi wani irin azababban kyau kamar ba Indiya. Sai ta saki gashin kan nata har gadon baya bata daure ba. San bata san ita matar aure bace. Ta yi dressing ɗinta son ranta.
Fitowa ta yi zuwa kicin ta karɓi abinci. Yau Mark duk rashin kallonta da baya so sai da ya kalle ta ya sake waigawa don ta fita. Duk wanda ya kalle ta a gidan sai ya sake waigawa ya kalle ta. Ga sarin nata launin pink color, abin ba a magana. Saman tebul ta zauna ta ci abincin nata. Tsabar murnar zuwan fatin nata ko neman su daɗin ta bata yi ba. Haka ta tafi school ba su haɗu da Lion ba, kuma bata nemi su daɗi ba. Tun masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.